Sai batun hana wani hana kai, inda wasu wakilan Kano da ke Abuja suka tasan mai yi wa Kano ta ɓare wajen haddasa asarar kujerar shugabanci na hukumar lura da harkokin wutar lantarki ta ƙasar nan. Tun da fara dai rabon tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo, Injiniya Abdullahi Garba Ramat ne ya rantse akan wannan kujera. Ta kai kuma shugaba Tinubu ya naɗa shi akan kujerar ta shugabancin wannan hukuma. Kuma fa girma girma ya tusar baƙo har an tura sunansa gaban kwamitin majalisar dattawan ƙasar nan domin tantancewa, sannan kuma saɓanin yadda ake ta yaɗawa, Injiniya Abdullahi Garba Ramat ya ƙetare dukkanin siraɗi tun daga na halayya har na tabbacin karatu da cancantar matsayin injiniya kamar yadda ya gabata cikin takardu da aka miƙa wa kwamitin majalisar. Amma abin takaici da mamaki wanda har yanzu ya shige wa masu hankali duhu shine yadda ake zargin wani tsohon sanata ɗan Kano ya shiga ya fita wajen kutungwilar ganin Ramat ɗin bai samu wannan kujera ba. Kuma fa ga alama matuƙar al'ummar Arewa ba su yi da gaske ba, wannan kujera za ta iya cewa daga Kanan. Kaga kenan za ta koma hannun Yarabawa, inda dama daga can ta fito. Babban abin takaici ne yadda wakilan Arewa ke neman zama gaiwa mai cin kanta da kanta. Domin idan ba haka ba, ta yaya ma naku zai samu mukami, ku kuma ku shiga fagauniyar ganin bai samu ba? Har ma a zo ana tunanin idan ba a bashi ba za a kai kujerar wani yankin. Me yasa yanzu 'yan Arewa, musamman ma wakilan Kano, ba za su haɗa kai wajen ganin wannan kujera ba ta bar yankinsu ba? Babban abin takaici ne domin ba haka sauran abokan zaman mu suke yi ba. Wasu na cewar aishi wanda aka baiwa mukamin bai cancanta ba, sai dai ga bincike da bibiyar takardu ta tabbata cewar wannan zargi ba gaskiya ba ne. Domin a wata hira da ɗan jarida Babajide ya yi, ya tabbatar da cancantar Injiniya Garba Ramat, domin bayan digirin farko da na biyu ta tabbata ya yi digiri na uku, wato PhD, duka kuma a fannin da ya cancanci riƙe wannan kujera. Baya ga nan ma yana da cikakkiyar rajista da ƙungiyar injiniyoyi, kana kuma ya riƙe makamai da za su tabbatar da gogewarsa wajen riƙe mukami irin wannan. To ko idan haka ne, me matsalar? Matuƙar dai masu sukar bashi mukamin na yi ne saboda rashin cancanta. Me zai hana su fito da hujjar hakan don duniya ta gani, alabashi a gane cewar shine bai cika ka'ida ba? Masauraro, yau a nan za mu jingine wannan batu, za mu ɗora a shirinmu na gaba.